Wanda Allah ya bashi iko ya ciyar, ya fitar da zakatul fitri, wannan zakkan kono ko zakkan fidda kai, ana fitar da shi ne ga wanda mutum kansa da wanda yake ciyarwa, uwa ne ko uba, ‘ya'ya ne ko mata ko bayi, duk wanda kake ɗaukan nauyinsa, wannan wajibi ne a kanka ka fitar da sa'i ɗaya na sa'in Annabi sallallahu alaihi wasallam daga mafi yawancin abin da al'umma ke ci. In ka ba da masara yayi, in ka ba da dawa yayi, in ka ba da gero yayi, in ka ba da shinkafa ya fi sauƙi, ya fi sauƙin wahala a ga al'umma. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya tabbata ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Abdullahi dan Abbas yana cewa, farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri tuhratan lis-sa'imi min al-lahwi war-rafath wa tu'batan lil-masakin, faman addaha qabla as-salah fahiya zakatun maqbula, wa man addaha ba'da as-salah fahiya sadaqatun min as-sadaqat. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Abbas yana cewa Annabi ya fardanta mana, ya wajabta mana fitar da zakkan kono, wanda zakkan kono yana zamowa ne gyara ga mai azumi. Yana azumi yayi zagi, yana azumi yayi kuskure, yana azumi yayi wasu abubuwa na sabo. Wannan zakkan konon in mutum ya bayar, sai a je a kankara wannan saɓon nashi, sai azumin shi ya fita babu kuskure gaba ɗaya a ciki. Sannan kuma ya zamo ciyarwa, abinci ga miskini wanda bayi da abinci, a bashi domin ya gyara, shi ma ya fito yau cikin farin ciki da murna, yana murna saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna masa wannan rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, wanda ya ba da wannan zakka kafin mu yi sallan idi, manzo Allah ya ce zakka ce wanda Allah ya karɓa. In Annabi ya ce Allah ya karɓa, tun ninyan kama Allah ya karɓa, kana yi Allah zai zartar maka da wannan. Manzo Allah ya ce wanda ko ya ba da ita bayan idi, to sadaka ne daga cikin sadakoki. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yan uwa al'ummar musulmi, daga cikin koyarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan wannan watan Ramadan akwai wasu azumi da ake yin su guda shida ga wanda Allah ya ba iko, ana kiransu sitti Shawwal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata gare shi yana cewa, man sama Ramadana wa atba'ahu sittan faka'annama sama dahra. Manzo Allah ya ce wanda duk yayi azumin watan Ramadan sannan yayi azumi a watan Shawwal ƙwaya shida, Allah zai ba shi ladan kaman ya azumce watan gaba ɗaya. Domin duk azumi guda ɗaya, manzo Allah ya ce ashru amsaliha, Allah lada 10 zai baka. Idan ka ƙirga abin da zaka samu a wannan watan da guda shidan da zaka bi waɗancan, sai ya zama na kaman ka samu ladan watan shekar kwana 360 ka bauta ma Allah gaba ɗaya. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yan uwa al'umma musulmi, malamai sun yi bayani akan ranakun da ake waɗannan azumi. Ba a yin shi a yau ranar sallah, ba a yin shi a gobe ranar yawon sallah na farko, ba a yin shi a ranar hawan daushe. Akan yi shi ne abin da aka fi so bayan sallah da sati ɗaya a fara. Domin Imamuna Malik, Allah ya ƙara masa yarda, yana daga cikin abin da ya sa ya karhanta, ya ce makaruhi ne, saboda mutanen ƙauye sukan zo su yi itikafi a masallacin Madina, sai suka maida abin ba za su koma gida ba, ana gama idi sai su kama wannan sallolin, wannan azumi, sai sun gama azumin gaba ɗaya za su koma. Imam Malik ya ce to makaruhi ne, domin kuwa za a wayi gari wasu mutanen suna cewa watan Ramadana kwana 36 ne ko kwana 35. Don haka yadda ake yin shi, an so ka yi, amma bayan sati ɗaya sai ka fara wannan.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yan uwa al'ummar musulmi, watan wannan azumi guda shida ba a yin su. Wannan azumi ko da na kafara ne a musulunci, ba a yin shi a ranar sallah, ba a yin shi a ranar yawon sallah ta farko, kamar yadda ba a yin shi a ranar hawan daushe. Wannan ayyamu tashrik ne, watan rana ne na a ci a sha ai zikiri a ambaci Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yan uwa al'umman musulmi, mu yi ambaci Allah, mu yi zikiri a wannan rana. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana: walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ku ambaci Allah akan ni'iman da ya muku na shari'a, akan shari'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sannan ya azurta ku daga cikin wanda za ku azumce watan Ramadan, wata wanda Allah bai wata wanda ya haɗa al'ummar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah irin shi ba. Yan uwa al'ummar musulmi, yana daga cikin koyarwar sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ga irin wannan rana shine mutum ya yawaita sadaka, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana sadaka tana bice hushin Allah subhanahu wa ta'ala. Al'umman musulmi, ƙalubale iri-iri yayi yawa ga al'ummanmu, ban tsoro da tsoro akan abin da ya shafi tsaro ya tabaibaye al'ummanmu, musamman al'umman arewacin Najeriya, musamman yankin Zamfara, Katsina, Kaduna. Mu ambaci Allah, mu yawaita addu'a, Allah ya ɗauke mana wannan fitina alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'umman musulmi, wannan ƙasa namu muna fuskantar barazana akan abin da ya shafi tattalin arziki da irin tsadan abin masurufi na rayuwa. Mu roƙi Allah a wannan rana, mu kuma ci gaba da roƙon Allah akan Allah ya ɗauke mana wannan damuwa, Allah ya farfaɗo da tattalin arzikin ƙasanmu, Allah ya sauƙaƙe ma al'umma rayuwa. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yan uwa al'ummar musulmi, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisinsa da ya inganta, wata rana sayyiduna Abubakar Siddiq ya zo gidan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bayan sallan Eid, sai ya samu wasu mawaƙa da makaɗa suna ta kiɗe-kiɗe, suna faɗin abubuwa na alkhairi nasu, mata suna duba su. Ya faɗa, ya tsawa, ya ce: "A mazamirun fi baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam?" Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gida, sai ya juya bayan shi, bai saurare su ba. Mata suna ta yin abubuwan da ya kamata a yi na irin wannan kiɗe-kiɗe. Da ya daka tsawa, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Da'ahunna ya Ababakrin, inna likulli qaumin eid wa hadha eiduna." Bar su ya Abubakar, su ɗan sarara, su yi farin ciki, su ɗan yi abin da bai saba ma Allah ba, babu komi. Kowane al'umma suna da idi, wannan idin al'umman Annabi Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yan uwa al'umman musulmi, wannan koyarwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam mai cike da hikima da tausayi da jin kai da barin al'umma su zamo cikin walwala da farin ciki, ma lam yakun ithman, matukan abin da ake suke yin nan ba saban Allah ba ne, domin babu farin ciki, babu godiya ga Allah da duk abin da za ka yi wanda ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, a ƙaurace mishi, a nesanta da shi, a yi abin da yake rahama ne. Yau rana ce ta rahama, rana ce ta gafara, rana ce ta samun yardan Allah, ranan da bayi ke iya samun aljannar Allah ne. Ya ku bayin Allah, mu yawaita wannan. In mun yi haka za mu samu babban alkhairi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yan uwa al'umman musulmi, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ridwanullahi alaihi yana cewa: laysa al-eidu liman labisa al-jadid, walakin al-eid liman khafa yawm al-wa'id. Ya ce ba idi ba ne ka sa kayan sallah, ka yi, ka sanya turare, amma zuciyanka ba tsoron Allah, ta cika da saban Allah, ta cika da abin da yake fusata Allah. Zuciyan da ba zikiri, ba ta yi istighfari ba, ba ta yi kanshi da soyayyen Annabi Muhammad ba ta hanyar yawaita masa salati, wannan ba idi kake yi ba. Don haka ‘yan uwa, mu yi la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. ‘Yan uwa al'umman musulmi, mu yawaita zikiri, mu yawaita la ilaha illallah, mu yawaita salati ga Sayyidina Rasulullah. Wannan shine zai tabbatar mana da idinmu na gaskiya. Daga cikin malaman hadisi, Allah ya ƙara musu yarda, suna cewa daga cikin hikiman idi, Allah yana so ya bambanta mu da ahlul jahiliya. Su ahlul jahiliya suna tuna yaƙi da suka yi, aka yi ma juna rashin mutunci, aka yi ma juna abin da bai dace ba, aka zo ana yafewa. Mu kuma Allah sai ya shar'anta mana mu yi sallah, mu nemi gafaran Allah, don abin da yake nuna mana cewa azumin mu tsarkakakke ne a gurin Allah. Hadisi daga Sayyidina Rasulullah, duk da al'umman malaman hadisi suna raunana shi, amma malaman fikihu suna cewa yusta'nasu bihi. Yana cewa as-siyama, as-sawm Ramadan mu'allaqun bayna as-sama'i wal ard, la yarfa'u illa bi zakati al-fitr. Watan azumin watan Ramadan ana rataye shi ne a tsakanin sama da ƙasa, ba a ɗaukake shi zuwa ga Allah sai mutum ya ba da wannan zakkan kono. Malamai suka ce nan ko da bai zamo zakkan kono ba, yana daga cikin abin da zai sa a ɗaukake azuminka zakkan zuciya. Don Alƙur'ani na gaya mana: "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." Alƙur'ani ya ce wanda duk ya gyara zuciyansa, wannan ya samu yardan Allah, wanda kuma duk ya bari zuciyarsa ta lalace, haƙiƙa wannan fushin Allah zai kama shi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yan uwa al'umman musulmi, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun kasance a filin idi suna zikiri. In suna zikirin Allah, suna ɗaukaka muryansu, suna sanarwa. Shi yasa Sayyidina Abu Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda, saboda ni'iman zikiri, in ya zo a irin ranakun idi, yakan bi mutane har kasuwanni. In suna zaune, sai suna cikin harkan kasuwancin shi, sai ya kwala zikiri da ƙarfi. Yakan ce don su san wannan yana daga cikin ayyamullah. Wannan abu ne da ya wajaba al'umma mu kula da shi. Yawan ambatan Allah shi ke nuna mana bambancin watan ibadan Allah subhanahu wa ta'ala da abubuwa na jahiliya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya al'umman musulmi su nesanta daga irin waɗannan. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Al'umma musulmi, yana daga cikin abin da ya kamata mu yawaita shi yayin kasancewan irin wannan, duk wani yanayi na ban tsoro ko na tsoro da yake cikin abubuwan da yake barazana ga rayuwar al'ummar musulmi, duk abin da za a ce za a yi ya zamo don samun zaman lafiya da ɗorewansa da kwanciyar hankali da ƙarin bunƙasan arziki, shine ya kamata al'umma su yi. Wannan ko duka ba zai tabbata ba sai al'umma sun koma ga Allah, sun yawaita istighfar, sun yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yawaita addu'a da kaskantar da kai da komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala don neman samun yardan Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Al'ummar musulmi, daga cikin abin da idi zai karantar da mu shine ƙoƙarin samar da maslaha Na gyaran al'ummar musulmi su duba lamarin rayuwa, su ga me ya kamata su gabatar ma kansu, menene wajibcin abin da ke ga kansu, wani irin abu ne in sun riƙe zai sanya ci gaba ga bunƙasan addini da ci gaban al'umma da ci gaban ƙasa gaba ɗaya. Yana daga ciki taimakekeniyan juna daga cikinsu. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙullanta ‘yan uwanta ga al'umma daban-daban, ya nuna taimakekeniya ga al'umman musulmi. Bal al'umman Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nuna musu soyayya ta imani da yardan Allah da imani da Allah shine abu mafi girma fiye da alaƙa ta jini. Domin Alƙur'aninmu mai girma yana ce mana: "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum." Da Allah subhanahu wa ta'ala ya so, sai ya ce: "Innamal mu'minuna ikhwanun." Malamai ilmin dalala suna cewa idan da Alƙur'ani ya so, kamar yadda kalman akhu da akhawani suke, ɗan uwa guda ɗaya, guda biyu, akhwan, da ya so zai ce innamal ikhwan. Da Ƙur'ani ya so ya ce innamal ikhwan, kenan 'yan uwa wanda suke uwa ɗaya ta haɗa su, uba kowa da nashi. Amma saboda hikima sai ya amfani da kalman ikhwatu, wanda galiban a wajen malaman dalala suna cewa ana itlaƙin shi ne ga wanda al'umman da suke uwa ɗaya uba ɗaya, wanda galiban Ƙur'ani in ka ga yayi amfani da 'yan uwanta wanda ba 'yan uwa ɗaya uba ɗaya ba a wani waje da kalman ikhwatu, to yayi ne saboda wata gardul balagi, watan wata manufa ta daban. Don haka al'umman musulmi, mu yawaita taimaka ma 'yan uwanmu, mu kula da addininmu, mu kula da inda muke ba Allah subhanahu bauta, mu kula da taimakekeniya a tsakani, irin abubuwan da zai kawo ma addinin mu ci gaba, al'umman mu ci gaba, 'ya'yan mu ci gaba, ƙasan mu ci gaba. Wannan shine manufan musulunci. Manufan musulunci ba Allah ya yi al'umman musulmi ba ne kaɗai su zo su rayu ya zama na kowa ya ji da kanshi, babu wani wanda yake taimaka ma wani. Wannan ba koyarwan Annabi Muhammad ba ne, wannan ba sunnan Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Dole Allah ya kadarta a cikin al'umman musulmi akwai taimakekeniya, akwai gudunmuwa, akwai tausayi, akwai jin kai. Domin in ba don haka ba, da Allah subhanahu wa ta'ala bai shar'anta mana azumi ba. Ba yanda za a yi komin shugabancin shugaba sai ya ɗanɗani yunwa da kishi, sarki sai ya ɗanɗana, shugaban talakawa ya ɗanɗana, almajiri ya ɗanɗana, ɗan kasuwa ya ɗanɗana, don Allah ya nuna mana duka ɗaya muke da su. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yan uwa al'ummar musulmi, wannan cibiya tamu ta Abdul Wahab, wanda aka gina ta don ilmantar da al'ummar musulmi da tarbiyyantar da su akan addinin Allah, da wayar da hankalinsu, da kulawa da su, da shawarwari abin da ya shafi al'ummar rayuwarsu. Cibiya ce wanda babban bawan Allah Alhaji Bala Albabella ya samar da shi bisa jagorancin Maulana Sheikhina, babana, babanmu Al'allama Sheikh Ahmadul Makari, hafizahullahu wa ri'a wa matta'ahu Allah bis sihhati wal afiya, akan taimaka ma al'umman musulmi. Ya kamata al'umman musulmi mu gane wannan waje waje ne wanda yake wuyayen al'umman musulmi bisa jagorancin wannan shehi namu, Allah ya ƙara masa lafiya. Ya wajaba al'umman musulmi, Alhaji Bala ya yi duk abin da Allah zai sa ya yi, ya bar shi akan wuyayen al'umman musulmi. Ya wajaba kuma al'umman musulmi mu tsaya babu ji babu gani don riƙe wannan amanan Allah. Idan muka bar wajen nan ya samu matsala, to wallahi ƙasƙanci ga al'umman, ƙasƙanci ga masu addini na wannan al'umman, kuma koma baya ga tunanin al'umman da addinin ma gaba ɗaya a wannan yankin. Don haka al'umman musulmi ya kamata kowa ya ji wajen nan wajibi ne a wajen shi ya ga ya ba shi gudunmuwa Don ɗaukaka shi, don haɓaka shi, don tsare shi daga lalacewa, don kawo ci gaban shi. Al'ummar musulmi, shekara yau 1082 an samar da irin wannan cibiya a ƙasar Misra, wanda wannan cibiya koyi ne aka yi da wancan kuma aka ɗauko. Wa antum khairu shahidin, kuna ganin ɗalibai, malamai daga ƙasashen Misra wanda suke zuwa suna mana jam'i, suna mana don mu tabbatar da cewa alaƙa ne daga nan zuwa wannan Jami'ul Azhar. An jami'a da ya shekara 1082. Amma me ya kawo haka? Lokacin da aka samar da wannan waje, al'umman ƙasar Misra sai ya zamana sun ɗauki wannan akan kowa yana jin wajibin shi ne ya yi yadda wannan wajen zai wanzu. Kowa ya tsaya ba ji ba gani wajen gyara wannan waje, wajen tsare shi daga lalacewa, wajen taimaka masa, wajen hidimta masa, sai da ya zama na Azhar ya riƙe duk al'umman ƙasar Misra, matansu da 'ya'yansu da jikokinsu da al'ummansu sama da shekara 1000 da kimanin kusan 100. Yanzu ba su da wani abu wanda yake taimaka ma al'umman ƙasan, ya saita su, ya gina su, ya wadata su ta hanyar Allahu subhanahu wa ta'ala da wannan babban cibiya irin ta Al'azhar. To ya ku al'umman Tudun Jukun, ya ku al'umman Zaria, ya ku al'umman musulmi, cibiyan Abdulwahab amana ne a wuyan dukkan musulmi mai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya yi aiki don wanzuwanta, ya ba da gudunmuwansa, ko na kuɗi, ko na hidima da jikin shi, ko na kaya, ko na wani abu don wanzuwanta. Domin in ta wanzu, mun riƙe amanan Allah irin yadda mutanen Misra suka yi zurfin tunani, suka riƙe cibiya ta Al'azhar ta shekarar 1080 a doron ƙasa, suka zama shugabannin al'umman musulmi na duniya gaba ɗaya. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yan uwa al'umman musulmi, me yasa waɗannan al'umman suka yi amfani da wannan kwakwalen nasu? Don sun ɗauki wannan abu ba sa tunawa da wanda ya kafa shi, shine Yaqub bin Kils. Ya gina ta, ya tafi, ya bar ma Allah, amma al'umma sun zo sun raya ta. Wasu sun mutu, wasu sun zo sun karɓa, wasu sun mutu, wasu sun karɓa. Haka aka dunga yi kabirun an kabirin. Mu ma daga cikin alkhairin da waɗannan al'umma suka riƙe shine Allah ya kai mu muka je muka ɗau, muka yo almajircin da muka zo gaban ku muke gaya muku. Al'umman musulmi, cibiyan Abdulwahab amana ne a dukkan wuyan mai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya yi aiki don wanzuwanta, ya ba da gudunmuwa, ya taimaka, ya ga me ya ba Allah da dukiyansa. Domin duk inda ake girmama Allah, ake raya addinin musulunci, cibiya irin wannan, a lokaci ɗaya masallacin juma'a, a lokaci ɗaya makaranta, wajen kwana, library, masallacin juma'a, wajen karantarwa, tunatarwa, yana da wahala a tara irin wannan. Ihwatul iman, duk waɗannan Allah ya ma al'umman musulmi na wannan yankin, da wanda suke Zaria, da wanda ma suke ko'ina ne masu sauraron mu, ya wajaba mu yi aiki, mu yi aiki don wanzuwan wannan. Idan kun yi aiki, Alƙur'ani ya gaya mana: "Qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Ku yi aiki, Allah na gani, Annabi Muhammad na gani, muminai na gani, kuma za su yi shaida. Hakika wannan cibiya muna da abubuwa da dama wanda ya kamata al'ummar musulmi su sa tallabi a ciki. Akwai abubuwa na ci gaba wanda zai daɗa mana jin daɗi wajen ibada da kulawa da tarbiyya. Muna da gidauniya na marayu. Alaƙar musulmi bai kamata daga bana sai baɗi ba wanda za a zo a taimaka ma maraya. Maraya na buƙatan taimakawa ta ko'ina. Muna buƙatan wanda za su zo su ɗauke su su sa su makaranta. Muna buƙatan wanda za su zo su sanya su a hannu nagari su koyi sana'a. Muna buƙatan wanda za su taimaka musu da yawa. Al'ummar musulmi, Wannan cibiya muna da abubuwa da dama wanda muke buƙata mu samar. Daga cikinsa akwai irin abin da ya shafi harkan samar da sola a wannan waje, ko siyan babban janareta wanda zai taimaka mana. Idan akwai wanda yake neman ya baiwa Allah dukiyansa ya je ya karɓa ranar tashin alƙiyama, to Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana: man zalladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Wa zai ba Allah rance ranan gobe kiyama ya je ya karɓa ninkin ninkin ninkinsa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi? Al'umman musulmi, ya wajaba mu kula da lamarin addininmu, mu kula da wajajen addininmu, wannan muƙaddasat. Haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kirari ga wanda suke taimakawa, ga wanda suke ginawa, da wanda kuma suke rayawa. Allah yana gaya mana: innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah. Lallai ba gina masallaci ba, raya shi, domin a irin masallaci irin wannan muna buƙatan gina asibiti a jikin wannan waje, muna buƙatan samar da darul munasabat, muna buƙatan samar da abubuwa da dama. To amma muna saurare waɗanda suka yi sun yi baki yinsu, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Muna buƙatar kuma al'ummar musulmi su sa gudunmuwansu, haƙiƙa in ma su sa a yanzu ko kuma menene, tun an riga an buɗe asusun neman taimako ga jagororin masallaci ko ko'ina, in suka zo suka bayar, Allah zai karɓa, yana gani, zai sanya muku da alkhairi, zai rubuta ku a cikin littafinsa na haske, za kuma ku ga sakamakon ku ranar tashin alƙiyama, za kuma ku yi farin ciki da shi. Muna godiya ga wanda suka ba da gudunmuwa a kwanakin baya wanda ake neman tallafin siyan janareto na naira 300,000. Yanzu an samu abin da ya kai ma naira 100,000. Muna neman al'umma su daɗa sanya gudunmuwansu a wajen wannan abu, mata su kawo, maza ma su kawo, duka wannan mu taru mu ɗaukaka addinin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan mun samu wanda zai ce zai sa mana sola, fa marhaban. Wallahi wannan waje ne, in ma ba wannan ba, ko menene ka zo da shi, a gaya mana, a gaya maka abin da muke buƙata ka samar. Wannan shine abin da al'ummar musulmi ake jawo hankali a gare mu. Mu sani wannan waje ba na kowa ba ne. Ba a gina masallaci ko cibiya ta addini da sunan Alhaji wane, baya zama na shehu wane, sai dai a ƙarƙashin jagorancin shehu wane. Baya zama ta ƙungiya, baya zama ta wasu ƙa'ifa mu'ayyana, jama'a mu'ayyana. A masallaci da wajen bautan Allah na kowa ne. Allah ya yi tabannin wannan: wa annal masajida lillah, masallaci kayan Allah ne. Don haka ya kamata mu taimaki addinin Allah, mu ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara addininsa, bayin Allah suka taimaka masa. Mu ma ya kamata mu yi irin wannan wajen taimakawa. Zai iya yiwuwa watan wata rana ba mu ba jikokinmu, al'umman da za su zo shekara ɗaruruwa ko dubbai su tabbatar ma cewa mun yi bakin gwargwadonmu, su ma su yi aiki don samun yardan Allah, don wanzuwan wannan cibiya ila yaumil qiyamati. Al'ummar musulmi, wannan shine daga cikin abubuwan da muke so mu jawo hankali ga al'ummanmu, mu yawaita shi, kuma mu yawaita ma ƙasanmu addu'a, mu yawaita ma al'ummanmu, mu yi ƙoƙari mu koma zuwa ga Allah akan Allah ya ɗauke mana damuwa na rashin tsaro, ya zaunan mana da mu ƙasanmu lafiya, ya kawo mana haɓaɓan ci gaba na bunƙasan arzikin ƙasanmu da samun wadata da morewar rayuwa, alfarman Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar musulmi, kar mu manta da sadar da zumunci da ziyarar 'yan uwa wanda suke nesa, a sadar da zumuncinsu koda da waya ne. 'Ya'yanmu mu ba su su je yawon sallah, su yi zumunci ga 'yan uwansu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Qumu ila Shar'anta musu wani ibada wadda wannan ibadan zai haɗa kan musulmi, da babba da ƙarami, da talaka da sarki da shugaba da wanda ake shugabanci. Idan muka duba aikin hajji, Allah ya shar'anta shi ga al'umman ƙasa gaba ɗaya, al'umman doron duniya gaba ɗaya, mawadata su je su gabatar. Ana cikin wannan sai ana yin tsayuwan Arafa, an haɗa kan al'umman musulmi mawadata wanda Allah ya ba su iko, sai a ce ga yawmun nahari, ranar sallah babba. Sai a ce duk inda musulmi yake ya taya waɗannan alhazan, sai kaga kalmar la ilaha illallah ya haɗu duk ta inda ake. Don haka al'ummar musulmi, a irin wannan ranan babu abin da ya kamata mu dinga yi irin zikiri. Ranan Idi ranan zikiri ne, ranan murna ne, ranan cancarewa da wasanni ne na murna da wannan rana, matukan bai saba ma Allah ba. Haka Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Haka nan in ka duba azumin Ramadan, za ka ga an shar'anta shi lokacin da duk al'umman duniya suka haɗu akan abu ɗaya, shine saumu Ramadan. Bayan saumu Ramadan sai aka ce da mara lafiya da mai lafiya da shauransu. Bal Annabi Muhammad yana cewa mata mazansu, mata kwansu da kwarkwatansu su fito sallan Idi. Aka ce, ya Rasulallah, akwai mata wanda suna jinin al'ada. Ya ce su ma su fita, in sun je ba za su yi tsallan ba, su tsaya su yi ta zikiri. Saboda haka babu abin da ya wajaba ga al'ummar musulmi a yau irin zikiri. Tun daga lokacin da muka sha ruwa, rana na fadawa, kafin sallan isha ya kamata mutum ya rikice da zikiri. Sahabban Annabi Muhammad zikiri suke yi: La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sayyiduna Salman al-Farisi ya ce in muka haɗu da junanmu ba ma iya ma kanmu magana, daga sallama sai zikiri. Wannan zikiri shine abin da ya kamata su yawaita, kuma sahabbai na ɗaga muryansu ne. Don haka babu dalilin da zai sa mutum ya zauna baya zikiri a filin Idi. Ya kamata mu yawaita zikiri. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Idi yana da abubuwan da ake gabatarwa daga shi. Daga cikin shi hadisi ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam: yin wanka, sanya turare, sanya tufafi mafi kyawu in an samu sababbi su, in ba a samu ba a wanke wanda Allah ya bayar a zo. Daga cikin sunnoni da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, ba a yin nafila a filin Idi. Filin Idi fili ne na zikiri har inda liman zai fito ya tsai mana da sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yan uwa al'umman musulmi, yana daga cikin abin da ake kulawa a Idi shine idan an zo an yi, ya zama na mutane in mun zo ta wannan hanyar, daga cikin koyarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in za mu koma mu bi ta wata hanya. Wannan sunna ce kuma koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa al'umman musulmi, daga cikin hiryatarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Idi ƙarama irin wannan rana, manzo Allah baya sallan Idi face sai ya ci wasu ababe kamar dabinai, kuma yana cin dabino ne daga uku zuwa biyar zuwa bakwai. Manzo Allah ya ce ku ci dabino ne wutiri. Don haka ɗiban alkama a ba mutane a ce su haɗiye ba koyarwan Annabi Muhammad ba ne. Maimakon haɗiye ƙwayan alkama, ku haɗiye dabino, ga lada, ga la'ada, ga daɗi, ga ƙarin lafiya a jikinka, ga shi kayi koyi da Annabi Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yan uwa al'ummar musulmi, daga cikin koyarwan Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idan an yi sallan Idi akan koma, in an tashi an koma gida, ana daidaita tsakanin 'yan uwa wajen sulhu, akan yi ziyara, akan gayyaci 'yan uwa, akan dafa abinci a ciyar da 'yan uwa da shauransu. Duk wani abu da zai sa al'umma farin ciki shine abin da ake sana'antawa a Idi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yan uwa al'ummar musulmi, sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin koyarwansa, tunda Allah ya ce walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga lokacin da idi ya shiga, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya komi face sai yawan zikiri ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Yan uwa al'ummar musulmi, daga cikin koyarwan idi yana daga cikin yafe ma juna.